Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri dai na Fahimta Fuska, inda dai kamar yadda idan ba ku manta ba, muna tattauna muku ne akan abubuwa da ya shafi na zamantakewa, inda a baya mun tattauna akan abin da ya shafi ɓangaren tsafta, wanda shi ma takaitawa kawai muka yi saboda a yanayin lokaci. A yanzu kuma jirgin namu zai matsa gaba, a inda kai tsaye za mu tafi wata matsala wacce take a mai matuƙar muhimmanci, ita ce matsala wacce take ta girki. Girki yana da matuƙar muhimmanci a zamantakewa, kasancewa yanzu a ittifaƙin da aka yi zaka ga a magidanta da yawa suna layi a waje wajen siyan abinci. Zaka ga kamar mutum mai aure amma kuma ka gan shi yana a layi wajen siyan abinci. Da dai shauran abubuwa waɗanda a ƙarƙashin wannan maudu'i su ma za mu tattauna su, inda kai tsaye zan fara da Malam Gali. Malam Gali, kaji yanzu kuma jirgin namu inda ya dosa, wato a ɓangaren girki. Shin Malam Gali, me yake jawo matsalar girki? Za ka ga shin matan ne ba su iya girkin ba, ko kuma a'a mazan ne a girkin bai musu ba suke fita waje suke siya, ko kuma dai yaya matsalar take? Za ka ga da yawa magidanta suna layi wajen siyan abinci. Shin me dalili?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ne mana wato barka da dawowa daga ko in ce sabon shiri ne ko?
To ai ɗori ne daga inda muka tsaya.
To, alhamdulillah.
Na'am.
To duk dai idan muka duba za mu ga cewa wannan wato abin da za mu shiga yana da alaƙa da abin da ake tattaunawa a baya.
Gaskiya ne.
Domin dukkanin abubuwan nan da ake tattaunawa a ƙarƙashin inuwa ne fa na tsarin zamantakewa na auratayya tsakanin miji da mace. Kuma kusan wannan wata babbar wato ko in ce wani babban abu ne wanda idan muka duba ana samun matsaloli masu yawan gaske wajen rushewar mahi kansa auren, ko in ce mutuwar auren.
Akan girki.
Ƙwaran gaske. Kuma kusan ma shine jigo.
Ni kaina zan goyi bayan ka a kan shi ne jigo, kasancewa akwai wani, ni wannan kunne na ne ya jiye min, yake cewa shi fa duk abin da matarsa ta yi masa, in dai ta ka girki, ya ce yana yin loma ɗaya, ce wallahi zai kira ta ce me da me da me kika yi min, in ta ce abu kaza, ce na yafe kawai. An wuce wajen. Ya ce in dai ya ci abincin ta to shi shikenan, matsalar ta wuce.
To idan muka duba kuma muka ɗauki wato abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin, ba a jiya ba, a yau.
A yau kenan.
Idan na ce yau, ma'ana a tsarin zamantakewa na aure a wannan zamani tsakanin miji da mace, za mu ga cewa kashi 80 ko 90 ma kusan ana samun matsaloli ne har ya je ga mutuwar aure.
Na 'yan zamani. Na'am.
Rashin wato girki, iya dafa abinci. Za mu ga cewa rayuwa ta yi tsanani. Za mu ga cewa matasa ko magidanta sukan nemo abu ne a cikin wahala. Amma mutum ya je iyo cefane, ya sha rana kamar rumfar kasuwa, wani ya je ma ya hau dutse ya fasa, wani ya je ya ɗauro itace ya sayar, ya ɗauko aka ya sayar. Duk me yake fata shine ya kawo abin da za a girka a gidansa. To amma mutum sai ya ga bai cika samun haka ba. To idan muka duba abin, zan ba wa iyaye na shawara, musamman mata. Za mu ga cewa idan muka ɗauki irin ƙannanmu 'yan boko mata, an fi samun wannan matsalolin a wurinsu.
Na'am.
Domin gaskiyar magana, za mu ga cewa yarinya idan muka duba a wannan zamanin, irin gudunmawa da suke yi bayarwa da ƙoƙarin koyon yanda ma tun yarinya tana ƙarama, 'yar shekara 9 zuwa abin da ya kai 10, za mu ga cewa tana da wasu, a ƙasar Hausa nake bayani, kuma nan muka duba dukkanin Hausawa ne, za mu ga cewa suna ta ƙoƙari su ga sun iya ɗan fara toye-toye da girke-girke.
Na'am.
Har ma za mu ga cewa iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, mata sukan ƙoƙari su sa ido akan yadda 'ya'yansu suke ƙoƙarin su ɗora wani abu akan wuta su dafa ko su soya. Har ma in suka ga abin bai yiwu ba su ce ke ba haka ake ba, su yi musu tsawa. Musamman iyaye mata na baya, ba a zamanance a wannan zamanin ba. Saboda haka za mu ga suna ta ƙoƙarin su nusar da 'ya'yansu mata, su tarbiyyantar da su yadda za su iya dafa abinci.
Za ka ga yarinya budurwa kafin a yi aurenta ba irin kalar abincin da ba za ta dafa ba.
Gaskiya ne.
Kuma iyaye sukan yi ƙoƙari su nusar da 'ya'yayensu, amma yanzu wannan abin in muka duba sai mu ga mun rasa shi a wannan zamantakewa, a wannan zamanin namu. Ita yarinya an ɗauke ta an sa ta a boko ko daga nursery.
Ba lokaci.
Tun tana ƙarama ana kai ta makaranta, la'alla akwai direban gidansu. Tana ƙarama an ɗauke ta an kai ta makaranta, kafin ta dawo an shirya abincin da za su ci. Ta shiga firamare, bayan firamare ta tafi sakandare, makarantar kwana. A can la'alla irin ba ta amfani da ƙoƙarin dafa abinci da kanta, sai irin abin da ya shafi irin fast food ɗin nan, abinci dai irin wanda ake amfani da shi a cikin shaguna da irin supermarket da sauransu.
Gaggawa.
Kawai a ɗan kawo wani abu ne yanzu yanzu kawai da wuri-wuri a zo a farke, a zuba a ɗan ruwa, a yi waye, a kada a sha, zuwa irin su abin da ya shafi cornflakes nan da sauransu.
Gaskiya ne.
To wannan muka duba, gaskiyar magana ba wayewa bane, ba kuma ci gaba bane.
Wayewa. To Malam a Gali, kasancewa wannan magana da ka ɗauko tana kan hanya sosai da sosai, saboda yanayi bara mu ƙara komawa wajen Malam Karofi. Malam Karofi, ka ji yadda Malam Gali ya ɗauko mana a jawabi. Shin kai a taka fahimtar baka ganin kamar yadda Malam Gali ya yi wannan jawabi, iyaye suna taka matuƙar gudunmawa wajen wannan matsala ta rashin iya girki? Kasancewa yanzu da yawa za ka ga wai ka ga budurwa wai ta ce ita wallahi ba ta iya girki ba, so suna da kuku ne a gida, ita yaushe za ta iya shiga kicin ta yi wani abun nan, abinci dafa musu ake yi. Shin ya kake ganin wannan matsala a yacce take, wani irin matsala su kansu matan suke fuskanta a gidajen auren su? Kasancewa ita wannan matsala ba sa gane suna cikin matsala sai sun yi aure. Lokacin da budurwa take cikin gidansu za a dafa abinci a bata, ba ta ganin wannan matsala ne tunda ita za ta ci ta ƙoshi, ba wannan ba matsalar ta ba ne, amma ba za ta gane tana cikin matsala ba sai kaga sai an je gidan aure kaga har ta kai da zubar da hawaye a irin waɗannan matsalolin. Ya ka fahimci a wannan matsala?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ɗan uwa ya fara bayani, iyaye suna da muhimmiyar rawa da suke takawa wajen ganin 'ya'yansu sun iya girki. Kamar yadda ka ambata, ni ban tunanin cewa akwai diyar da za ta yi tunanin cewa ba ta iya abinci ba ta yi tunanin za a zaman lafiya. Musamman ma a wurin Hausawa gaskiya. Saboda shi namiji ba abin da ya sani irin cikinsa.
Wato Malam Karofi, idan na fahimce ka, kai ma kana daga cikin mazan nan da girki yana matuƙar sa zuciyarsu ta yi sanyi.
Duk abin da ya ji da So ai ni a nawa ba, idan mace ta iya girki ba, gaba ɗaya kashi 80 za a iya cewa ya tafi.
Gaba ɗaya 80?
Kusan ya tafi ga auren zamantakewa aure kenan wannan ta taimaka ta zamantakewa.
To fa.
Duk inda ka san namiji fa, duk inda ya kai namiji ya je ya dawo cikin shi ya sani wallahi. Kafin ma ya fara fahimta ki, in ba abincin nan za ki sake samun matsala. Za ki da ya dawo ya ga biki da abincin nan za a samu. Abin da nake so yanzu fara akan shi da farko shine cewa duk iyaye su sani cewa haƙƙi ne gare su su koya ma ɗiyarsu abinci. Domin idan ita ma in ta tuna a baya ba haka aka yi mata ba. Domin abin ai muna fara shi ne tun daga farko. Su diba iyayenmu da iyayenmu ba haka suka yi mata ba. Ta sani cewa duk yanda za ta zo ta auri wani mijin, ma'ana ina magana uwa yanzu kenan, duk yanda za su zo su samu alkhairi, su samu arziki, mijinta ya arziki, kafin har a samu wannan mai girka masa abinci. In ta gina a gidansu ba mai abincin. Haka ita ma ta tsaya ta koya ne. So bai kamata a ce ta ha'inci 'ya'yanta da za ta aura ba, ta bar wannan mai abincin kaɗai zai koya ba tare da 'ya'yan sun koya ba. Ban ce wasu ba su koya ba, da yawa yanzu suna koya, wasu har suna ma ɗaukar kuɗi su biya na a koya ma 'ya'yansu abincin. Amma mu sani cewa 'yan tanɗe-tanɗe nan da ƙwalama-ƙwalaman nan ba su ɗan cika aiki ba. Saboda ga masu especially ga masu irin aikin ƙarfi ɗin nan. Ba lallai ba ne na dawo gida ka ci ce min dan kin sha cornflakes yanzu ni ma shi zan sha. Sai dai zan sha dan a zaman lafiya, amma kin san cewa dole in fita in je nema. Kuma ma daman namijin fara fita yana cin abincin waje an samu matsala.
Gaskiya.
So a nan dai zan faɗa shine na farko mu bar diba shin tun farko kai namijin mai himmar kawo abincin ne kafin ma ka fara tunanin abinci. Ba ta yiwu a ce ba ka kawo abinci ba kai tunanin cewa za ka samu abinci. Ko kuma ba ta yiwu ba ka kawo abinci da za a sinadara mai daɗi ba kai tunanin cewa za ka samu abinci mai daɗi.
Allah ya saka da alkhairi. Wato matsalar kenan guda biyu ce.
Yadda take Guda biyu ce.
Na'am.
Na farko ya zama da cewa kana jajircewa wajen kawo abinci.
Kawo abinci.
Idan ka kawo abincin daidai iyaka ƙarfinka. Ita kuma ta yi ƙoƙari iyaka ƙarfin ta ga cewa ta sarrafa wannan abincin iyaka ƙarfin wanda aka kawo mata. Na farko ba ta yiwuwa ka kawo mace shinkafa da wake ya zama da cewa kawai ka kawo mata shinkafa da wake ne. To ga shinkafa ga wake kawai ta dafa ma. To ina mai yake? Idan da mai za a ci, ina magi yake? Idan da mai, ina albasa da za a ɗan soya wannan ɗin man. To ya zama cewa duk wannan abubuwan da take buƙata ka san cewa idan har za a haɗa shinkafa da wake ga abin da ake buƙata a ci a cikin shinkafa. In da miya ne ga da miya za a ci, ka kawo kayan miya. Ba ta yiwuwa ka kawo mace kawai abinci ka ajiye mata kayan miya, ita ina ta nemo kayan miya.
So ya zama cewa idan an samu waɗannan gaba ɗaya, ke kuma a'a, yi ƙoƙari, domin wasu matan suna da wani abu ɗaya. Wata na da yawan yan dabarun, za a bata kaya ta ƙoƙari ta kawo. Wata kuma a'a, in yanzu dubu da yawa za ka kashe, za ka kashe da yawa ka kawo mata, to ita sarrafa abinci na mata wahala, ba ta iya ba. Ma'ana ita ga wannan an samu matsala, ba ta iya abincin ba kenan, wanda ya kamata a ce ta iya abinci. Domin yana daga cikin kamar ha'inta da iyaye za su yi ma yarinya, suke koya mata abinci, ko kuma ita kanta yarinya ta girma ba ta iya abinci ba. Ko da diyan da uwarki ta haƙura, ko in ce mahaifiyarki take ƙoƙarin jawo ki a jiki ki daure, wai batun san jiki, ko kin san cewa ɗiyarki kina mata magana, ki wancan ba za ki zo ki ga, "A wallahi mama ni kaza." Ba wai ko da shi ba ke da an maki magana wancan kike ce kaza, a'a, yi ƙoƙarin cewa jawo ta nuna mata. Saboda da yawa za ga wasu ma don wurin taimaka ma 'ya'yan ko kuma taimaka ma mahaifan, za ga cewa ana samun ita ma uwar ta huta. Akwai munzalin da uwar za ta kai ta gama abinci.
Ta gama.
Idan ga uwar ta shiga kicin ta yi aiki, to tabbata kila mahaifin ne ya dawo, kuma za ta haɗa wani abu da ta san shi mahaifin ke son abun, wanda kuma ita kanta ta sani. Saboda ai ina so in faɗi wani abu. Ita abinci, yi ma miji abinci yana ƙara su danƙon soyayya.
To fa.
Duk yanda kake ko mai aiki za a komi, in dai matar ke dafa abinci, za ki ga har ma wani sante kan yi ya zo yana kallon ta.
Wato idan na fahimta kenan, shi kansa daga yanayin girkin, in misali aka ajiye ma girki biyu, kana ci yanzu ka ci wannan, zaka san wannan na gidanka ne, wannan ba na gidanka.
Sosai, wannan ka san na gidan, kuma ka san wannan matar kai. So da yanzu akwai wanda da yawa na san su, in yanzu aka kawo mai abinci aka ajiye mai, wallahi ya san wannan matar shi ta yi.
Ikon Allah.
Kuma ba wai bai da mai aikin ba, yana da mai aikin. Sai sa yanda za a yi a kawo, za ga uwar ta haƙura, duk komai ce sai ta yi.
Sai ta yi.
Daga nan ne abu. Amma bata damu masu aikin, ku je ku girka abin da kuke so, ƴaƴan ma ga masu wadata kenan. Amma idan baka da wadata kuma da abin da aka kawo sai ku haƙuri wannan, ke kuma me ki ba shi ƙoƙarin inganta abincin da ya kawo maki. Ma'ana abin da ke so in kawo a nan shine cewa girkin nan yana da muhimmanci.
Gaskiya.
Namiji mai ƙoƙarin kawowa, shi ma a ƙoƙarin taimakawa wajen ganin cewa an haɗa mashi abin da zai ci ya zama.
Taimakawa. Gaskiya ne to.
Domin cewa idan babu abincin nan fa kun dinga rigima kenan.
To Malam Karofi, a kasancewa a ka faɗi fahimtar ka, bara in koma wajen injiniya. A injiniya, masha Allah injiniya, ni kwana biyu dama ina ta tambaya injiniya, gashi dai an ce injiniya, to sai ka dinga wani kwana-kwana, amma injiniya a zahiri gashi muna gani ga ka bulbul injiniya, kuma kwanan nan sai wani ja kake injiniya, amma dai da alama na san girki shi ma ya yi tasiri a ɓangaren ka. Kai ma a fahimtar ka injiniya, wani irin ta cewa kake da shi a ɓangaren girki, kuma wani irin gyara yake kawo ko kuma wani irin matsala a yake kawowa?
To,
Kasancewa dai kamar yadda na faɗa, masu kallo su kansu za su yi shaida cewa girki yana aiki a nan.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda shi Karofi ya faɗa, matsalolin matsalan kamar ga ɓangare biyu ne. Akwai shi ɓangaren shi kansa mijin da kuma ɓangaren matar, ko ba haka ba ne? Kamar yanzu ka ɗau ɓangaren mijin, ko ba haka ba, ba zai yiwu a ce baka kawo kayan abinci ba wanda ya kamata, ka kawo rabi ka ce gashi ta dabarunta na mata. Ka haka kai ma in aka kawo ma dabarunka na mata, kai ma sai ka ci da haƙurinka na maza.
Idan na fahimci ka injiniya kenan, yanzu akwai mazan da za su kawo abinci sai su ce a yi dabaru irin na mata kenan.
Sosai ma kuwa, akwai su wanda za a ga idan a sa misali za a yi abinci da miya, ko ba haka ba, ko su kawo abincin da kayan miyan ba mai, ba magi, ba wani abu, ko ba haka ba, sai a ce a yi dabaru na mata. Ko kuma ya zamanto ba a kawo kayan miyan ba, ko ba haka ba, iya shi abincin aka kawo, a ce a yi dabaru na mata, ko ba haka ba, duk da akwai wa'annan.
Ya salam.
To kaga in aka yi dabarun mata, kai ma sai ka ci da haƙurin maza, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Dole abin da ka kawo shi za a dafa.
Shi za a ba.
Tunda haƙƙin shi kansa girkin ma ai ba wai wajibi ne akan mace ta yi ma ba. Haka aka ce ka ciyar da ita, ko ba haka ba? Ba haka aka ce ka kawo ta girka ma ba. Wani kawai ihsani ne take ma girki sabida zaman tare. Sannan su mata su ma gaskiya akwai matsalar su sosai da sosai wajen rashin iya girki. Akwai matar da idan ta yi ma girki za ga ka kawo komai ɗin, amma ta yi ma girki wallahi ƙauri yake.
Akwai wanda za ka ga iya bakin ƙoƙarinsa duk wani kilo na nama ya san yacce ake awansa, amma shi babban matsalar sai ya shigo cikin gidan sai ya ga ashe wai asara yake yi.
Wallahi sai su greens beans ɗin nan da su me duk sai ya kawo. Wallahi wata in ta yi ƙauri zai dinga yi.
To fa.
Ka rasa ina ya kama, ka rasa ina take.
Shine a gas aka dafa ko
Wallahi wata ko a nan za ta tsaya ta sa kujera a kusa da tukunya sai wannan ƙaurin.
Ya salam.
Ita kawai haka bata iya girkin ba ne, ko ba haka ba?
Ikon Allah.
Kuma wata magi.
Yayi yawa.
Gishiri.
To fa.
Wani su ba sa iya tsayar da gishiri, ko ba haka bane? To kuma
Injiniya, wai kadda a ce wannan abin, injiniya, an ɗan tattaɓa ma ne duk ka ji ka irin wannan abubuwa da kake tattauno su, injiniya.
Ba sa iya tsayarwa, ko ba haka ba?
Wato har da akwai tsayuwar gishiri, akwai ta magi.
Sosai ma kuwa, ko ba haka ba?
Ikon Allah.
In ka ci abinci gishiri yayi yawa ko bai ji ba, ai akwai matsala.
Akwai matsala.
Tunda shi kamar wani sinadari ne wanda yake ƙara wa abincin ɗanɗano.
Ɗanɗano. To amma yanzu a duk da ɗazu an ɗan tattaɓo ɓangare, misali injiniya, idan kai ne yanzu, baka ganin saboda danƙon soyayya in gishiri yawa sai ka ci gashi dai yawan, amma in ta sai ka ji kana dannewa kana cewa yayi daɗi, sai a wuce wajen kawai tunda abinci ne.
Ko ba haka ba? Eh to ya danganta. Idan a sa misali mistake ne na rana ɗaya, ko faɗa mata ba zan ba. Sai dai kawai in na ji, ko ba haka ba, ta hanyar zance da dabaru zan isan mata da saƙon.
Haka za ka danne. Da saƙo.
Ko ba haka ba? Balle kuma ita kanta, ko ba haka ba, in dai ita macen ce responsible mace, ba zai yi ta kawo mijinta abinci ba ta ci ta ji ba. Dole kafin ta kawo mai za ta ji, ko ba haka ba? Tunda akwai matan da idan dai suna da wadata, in dai abinci ya lalace ko kuma aka samu matsala, za su iya canja shi su ba wa yara wannan, saboda shi asalin shi mai gida, ko ba haka ba ne? Kamar yadda Karofi ya faɗa, za a ga cewa ko da ana ba wa yara girki, in aka zo na mai gida, ko da kuma a ce, ko kuma a ce mai aiki ce take yi, in dai mai gida zai ci, to uwar gida ce za ta shiga, duk girma ita ce za ta shiga ta yi wannan haɗin. Za ta ce wane zai ci abinci, babanku zai ci abinci, tsayin sauri in haɗa mai. Shi wannan nata ne.
Shi wannan na.
Dole ita za ta shiga.
To injiniya, bara in dasa maka aya a nan, ba wai aya wacce take mara motsi ba, a mai motsi ce. Za mu dawo, bara an koma a wajen Alan Warwara da ban sani ba yace yake in aka kulla zaren shi ya san yace ake a warware shi. Malam Ala, na kaji dogayen jawabai da muka fuskanta daga wajen yan uwa. Akwai wani abu yanzu da ake cewa wayewa a wannan zamani. Zaka ga wai wayewa ta zo yanzu, zaka ga budurwa wai ita a gidansu ba ta girki, an ɗauko musu mai aiki ko kuma ma wasu suna da koko. Zaka ga a da yawa wayannan abubuwan yanzu suka fi yawan faruwa. Zaka ga ba sa shiga su dinga a gwada wannan girki. A fahimtar Kamala Ala, ita wannan wayewa shin ba ka ganin wani abu ne wanda muka ɗauko shi daban daga wani waje kuma yake nema ya mana illa a cikin a zamantakewar mu, ko kuma kana ganin kai ma kana a fahimtar ka wannan abu ne wanda yake mai kyau a ɗora daga inda aka tsaya, kai ma nan gaba mu sani ba idan hajiyan ta zo za ka ebo mata kuku ne a ci gaba da taya ta aiki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kasancewar a ce wai mace a gida ba ta girki ko ba za a koya mata girki ba, ana ɗaukan wannan a matsayin wayewa. To wannan shi ake kira wayewa a rashin wayewa.
Tofa.
Don kai tsaye za mu iya kiran wannan rashin wayewa ko mu kira shi jahilci. Saboda tun farko shi dama a abin da ya shafi magana ta aure, akwai abin da malamai suke cewa maƙasid na aure, wato manufofin aure. Duka gaba ɗaya in ka tattara aure, abubuwa ne guda uku Allah ya dunkule ya tattara su a guri ɗaya, wanda wannan su ne manufa ta aure. Idan babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ko babu dukansu, to an fa samu matsala. Shine zaka ga aure ba zai taɓa ɗorewa ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ko Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar haka ne daga cikin ayoyinsa don ku tabbatar da cewa akwai samuwar Ubangiji, ya sanya muku rayuwa ta aure, ma'ana jinsin namiji ya zauna da jinsin mace. Saboda me? Sai Allah ya faɗi dalilan guda uku. Litaskunu ilaiha, na farko shine ka samu nutsuwa da macen, ita sama ta samu nutsuwa da kai. Sannan na biyu, waja'ala bainakum mawaddatan, a samu soyayya, wanda almawadda ta mafi almahabba. To bayan an samu soyayya sannan a samu rahma. Wannan shine maksad na uku kenan, a samu jin kai da tausayin juna. To idan muka koma abin da yake manufa ta farko da Allah ya ce litaskunu ilaiha, duk waɗannan abubuwan da muke tattaunawa da wanda muka tattauna a shirin baya duk suna ƙarƙashin litaskunu ilaiha, wanda tsafta ta shiga ciki, zamantakewar rayuwar gidan auren ta shiga ciki, tarbiyyar yara ta shiga ciki, sannan maganar da muke tattaunawa yanzu akai ta girki, wanda ita ce jigo ma a cikin litaskunu ilaiha, domin idan babu girki ai babu nutsuwa.
Wala ala, wai kai ma kana layin su Malam Karofi ne?
A ina wannan layin.
Gaskiya ne.
Wato girki da kake gani, Yana ɗaya daga cikin jigon abin da shine yake sanya nutsuwa tsakanin ma'aurata.
Gaskiya ne.
To don haka wajibi ne sai mace ta koyi girki, ta iya girki, sannan za a samu nutsuwa tsakaninta da mijinta. Wanda malamai da yawa sun yi bayani, ba zan tsawaita a wannan ɓangaren ba, sai dai ni ina da wata mahanga ƙari akan abin da suka faɗa.
Na'am.
Sun yi bayani cewa iyayenmu suna ƙoƙari wajen yadda za su koyar da yara girki kafin su yi aure da yadda za a koya musu abubuwa kafin su shiga daga ciki. Wannan abu ne mai kyau. Shi yasa zaka ga ko da ta hafiz yarinya take tana wata Abdullahi bin Mas'ud ko Ubayy bin Ka'ab, irin dai islamiyyin nan da ake hadda, zaka ga yarinya masha Allah akwai tilawa, amma da an zo sai kaga bata iya girka ko shinkafa ba. To ya kamata iyaye su dage wajen ko izu 2 yarinya ta iya na Qur'ani, amma kashi 80 na rayuwarta ta je ta koye ta wajen girki, ta iya su burabusko, su dambu, su ɗan wake, waɗannan abinciccika da ake rainawa.
Iya sanin da na yawa Malam Ala mai warwara, kai ma na san kana daga cikin akwai wasu sifat da kake so akwai hafiza. Wato kai yanzu ka yarda kashi 30 na izifin ta je ta koyo abin nan, 30 ka samu ya ishe ka.
Ai wannan ba ma ni kaɗai ba, ina wakiltar maza gaba ɗaya, don ga injiniya yana ta zunguro ni, shi ma yana tare da ni. Wato kamar yadda Malam Karofi ya faɗa ne, duk yadda ake soyayya da duk yadda kake son mace, in bata iya girki ba akwai matsala.
Allah mala ala.
Lokacin da ka dawo gida ka gama fafutukarka, kana shigowa ita kanta da ta kalli ƙwaya idanka ta san wannan yana buƙatar a ɗan kawo abu mai sanyi kuma aka abin da zai zuba a cikinsa. Wato kalmomin soyayyar da daɗaɗa wa matar ba zai yiwu ba idan baka cika cikinka ba.
Na'am.
So don haka duk yadda mace take hafiza, idan bata iya girki ba, Malam Ammar, akwai matsala.
Gaskiya ne.
Saboda wannan hafizar duk yadda take karatun, idan kai cikinka bai ɗauka ba, ba za ka fahimci ayoyin da take karantowa ba. Shi sa abin da nake so na ƙara a maganganun 'yan uwa da suka kawo, bayan mace ta iya girkin an koya mata, iyaye suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. To akwai wata mahanga da nake so in ba mata satar amsa idan suna kallon mu. Wato duk yadda kika kai da iya girkin da duk abin da kika iya dafawa, sai kin lura da wasu abubuwa guda biyu, sannan za ku zauna lafiya da mijinki.
Dama alan warwara ne. Muna jin ka.
Abu na farko, sai kin fahimci shi kansa mijin naki wani irin abinci yake so, sannan kuma kin yi la'akari da irin yanayin lokacin da yake cin abincin.
Na'am. Na'am.
Idan kin fahimci abin da yake so, wannan ne yasa duk lokacin da ya zo zai ci abincinki yana farin ciki, yana murna, yana nishaɗi. Kuma ko me zai gani a waje ba zai ci ba, saboda ya san abin da ya fi so yana nan a gida yana jiransa. Kin fahimci me yake so. Ta yiwu irin Malam Karofi ne ya fi son wake da shinkafa da salak da abin nan.
Wato ka fahimci Malam Karofi tun da ya kafa misali kenan.
Saboda na ji yana ta misali da wake da shinkafa.
An kawo da mai anci.
To idan kika fahimci Malam Karofi ya fi son shinkafa da wake, bai kamata ki zo ki mai shinkafa da miya ko ki zo ki mai tuwo, tuwon dawa ko miya ko abun nan, ba zai burge shi ba ko da kin iya, ko da ke ce shugaban masu iya tuwo ta garinku, shi ba zai burge shi ba saboda ba shi yake so ba. Duk iyawarki. So sai mata sun yi la'akari da me mijinki ya fi so. Bayan kin yi la'akari da me ya fi so kuma sannan kin yi la'akari da irin lokacin da yake cin abinci. Yanzu duk iya girkinki, idan mijinki yana dawowa ƙarfe 5 ya ci abinci ne, ke kuma mai makara ce wajen girki, sai an kira sallan magariba. Ko da girkin da daɗi, lokacin da zai ci shi bayan magariba ba a san ransa zai ci ba, saboda ya gama kosawa da zai ci abinci bai ci lokacin da ya kamata ba. To wannan ma matsala ce. Wannan shine shawara ta farko da nake ba mata sata amsa. Sannan shawara ta biyu da zan takaita akan ta saboda ga 'yan uwa ga kuma lokaci, shine bayan kin iya girkin, kin yi la'akari da irin abincin da mijinki yake so, kuma kin yi la'akari da irin lokacin da yake cin abinci, to wajen kaddamar da girkin ya ake yi?
To fa.
Wannan abu ne da mata suna samun matsala da yawa a cikinsa.
Ikon Allah.
Za ka ga mace ta iya girkin, ta san lokacin da yake dawowa ya ci abincin, ta san abincin da yake ci, duk ta yi wannan. Amma wata da ta zo kana zaune ta miƙo ma abincin tana tsaye, ta ce gashi. To kaga wannan ko kana farin cikin ka ci abincin, maybe lokacin karɓowa sai miya ta zubo ma cikin riga.
An samu matsala.
An samu matsala. Ko kuma wata matar kana dawowa, ita hakima ce, sarauniya ce, tana cikin ɗaki, da ka da ka yi sallama sai ta ce yana kicin, ka je ka ɗauka.
Kai za ka je
ka je ka ɗauko. To wasu masu sauƙi daga cikin su ma ta ɗauko daga kicin ɗin ta ka dining table, amma ita tana kan kujera tana kallo, ko tana kallon Daɗin Kowa suke ce mai, ko Tarkon Ƙauna, irin wannan kalle kallon da na mata. Eh, ko tana chatting da ƙawayenta. So za ka dawo, maimakon ta tarbo ka ta je ta kai ka har gaban abincin, ta zuba maka a plate, inda hali ma ita za ta baka, hannunka ba zai komai ba. To amma sai ta ce maka gashi can a dining, Kaga wannan ko da abincin yayi daɗi, abun ba zai daɗaɗa ma ba.
Gaskiya ne.
So don haka mata su kiyaye wannan wajen ƙaddamar da abincin.
Wato shi kansa ƙaddamar da abincin wani karatu ne mai zaman kansa.
Ai yanzu wani duk daɗin girki, idan ba kya kusa da shi kina murmushi yana kallon fuskar ki, ba zai ji daɗin girkin ba. Yana kallon fuskar naki ma kina bashi labarai, kina mai abun nan, yana sai kiga wallahi in da plate ɗaya ya kamata ya ci, sai ya cinye abincin duka.
Kuma maybe ma gishiri ya ɗan yawa ko magi ta injiniya.
Maybe ma baya son yaji, yana da ulcer. Amma manta zai da yajin, sai bayan ya gama sai ya ce dan miƙo min maganin ulcer nan dan.
Sai an gama.
Ba zai iya gaya miki abincin ya yaji ba saboda kin iya gudanar da al'amari na wajen miƙa abincin.
Al'amuran gaskiya ne.
Don haka wannan abu ne da mata ya kamata su kiyaye.
Kiyaye.
Bayan kin iya girkin kuma ki kiyaye wajen yadda za ki gabato da mijinki gaban girkin, domin bayan daɗin girkin, zaman ki a gabansa da yadda za ki dinga masa hira shi kansa wani abu ne da zai ƙara wa girkin naki daɗi.
To dai na san Mala Ala yanzu yan uwa mata suna nan suna cewa Mala Ala aya ku bashi da wata makaranta a da yake nan, dan na san yanzu yan uwa mata suna nan za su ce anya ku ba su je su yi course ba saboda sun yi Mala Ala sai zuba yake yi. A ina tunanin za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. A idan mun dawo kuma za mu bi hanyoyin da za a warware a su kansu wa'annan matsaltsalu. Sannan kuma kafin mu warware wa'annan matsaltsalu, akwai wani ɗan maudu'i shi kansa a ƙarƙashin wannan wanda yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mu tattauna shi. Daga baya kuma sai mu je ya za a yi mu warware wa'annan matsaloli. Amma dai duka ku biyo mu a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska. Da mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya.